Za mu je gaba zuwa ga maudu'i na biyu na wannan rana, wanda ke shine maudu'i na huɗu, tunda wancan an raba biyu ne, shine aiwatar da da'awa ga magabatanmu ɓangarori ta hanyar amfani da manhajar e-Malam. A mai gabatarwa shine Sheikh Ibrahim Daurawa, amma chairman na wannan zaman a yanzu shine AIG Ahmad Abdulrahman, wanda zan gayyato shi domin ya gabatar da mai gabatarwa. Chairman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin halitta, wanda ya halicci kowa da komai, kuma cikin ni'imarsa ga 'ya'yan Adam ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alkur'ani mai girma don ya shiryar da mu zuwa ga gidan aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu kuma ya tara mu a aljanna baki ɗayanmu. Yau muna farin ciki kamar yadda za a gani a fuskarmu ga baki ɗaya, 'yan uwa maza da mata, manya da yara, saboda sake saduwa a wannan irin haɗaka ko kuma meeting da muke yi, haɗuwa da muke shekara-shekara. Na san wasu za su ce, "A kun ji shi, ya zai ce muke yi, ai ba ma ganin shi." Hutu na ɗauka kusan shekara zai kai 7 nake tsammani ko 5. Rabuwana da haɗuwa da wasunku a nan, ina jin tun meeting ɗin Abuja bayan na Zamfara. To tun daga nan kuma Allah ya sa sai aka rinka bani ayyuka wanda suke nesanta ni da arewa, balle in samu sukunin zuwa. Alhamdulillahi, can ma wakiltanku muka yi ta yi. To saboda babu lokaci, wannan maudu'i da mai gabatarwa ya gabatar cewa ni ne ciyaman na zaman, kuskuren da ya yi mabambanta ne ba magabata ba, aiwatar da da'awa ga mabambantan ɓangarori ta hanyar amfani da manhajar e-Malam. Wannan Allah ya taimake mu a wannan zamani, kusan dukkan iyayenmu mata masana kwamfuta ne, masana intanet ne. In fact, abin da zai ba mu sha'awa, har yara ƙanana za ka ga ɗan firamare in yana makaranta wacce take da nizam, sai a ce sai an saya masa wayar hannu don amfani da wato intanet. Balle 'yan secondary sai mun saya musu note ko laptop. Saboda haka ba wani wahalan fahimtar babban malamin namu Sheikh Bashir Ibrahim Daurawa za a yi ba. Kuma saboda ba lokaci, yau Juma'a ne, kuma an je an ingiza ni cewa ni zan gabatar da sallan Juma'a a masallacin Ahlus Sunna na Kumbiya Kumbiya. To zan gabatar da babban malamin namu ne, wanda kawai gabatarwan don ya zo ya tsaya a gabanku ne, shi ma ba bakonku ba ne, zai ci gaba da karantarwa in Allah ya so. Sheikh Bashir Ibrahim Daurawa zai yi magana akan manhajar e-Malam. Abin da kawai zan faɗi, tunda ba zan samu sake dawowa bayan lakcan shi ba saboda lokacin sallan da aka bamu da kuma tazaran inda za mu je, shine don Allah iyaye su faɗaka, su farka. Wannan wayar hannu bala'inta kusan kunne da kunne suke da alherorinta. In ba a ma mai da hankali ba, wato bala'o'in sun fi yawa. Wani abun da zai baku mamaki, muna wa'azi a Mina wannan aikin hajjin bana, nake gaya musu, ba wai jiyau ba ne, ni ganau ne. Wani ya zo yana sallah, yana nafila ko kuma yana ramuko ne, mu mun idar da jam'i. Ya yi ruku'i, ya sa wayan a silent, amma hankalin shi na kan wayar har ya gano an kira. Don haka ya yi ruku'i sai ya ɗauka ya duba, ashe hajiya ce. Sai ce, "Ke, sallah muke, in mun gama zan kira ki." To, Kun ga wannan bala'i har ina sabo ne. Wani da ya tashi daga bacci, da ya yi addu'an nan, in ma mai addu'an ne ko ta yi, abin da za su yi wayan kawai. Wayan. Ku je, kun je Makka kuna ga ana ɗawafi, mutane na waya. Allah ya kira ka, waye kuma zai kira ka? To ba ma wannan ba, ɗawafi fa sallah ce wacce kawai an maka daman ka yi magana na larura. Amma ka ga mutum ko mace tana ɗawafi tana video call, har tana nuna wa mutane ko mijinta ko ɗan uwanta ko ‘yar uwanta, tana nuna musu waɗanda ba hakkinsu ba ne ta gansu. Lokacin kowa kusan tsirara yake in maza ne, sai dai wannan gyauto guda biyu ɗin. Saboda Allah, ya kamata mu, yaya za ka zo Allah ya kira ka, wani ya kira ka? Ai ban tsamman in ka zo amsa kiran Allah, wai kuma ka kira wani ba. Wani a ainihin rauda za ka ji hiran shi yake yana waya kuma yana ainihin video call. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa muku. Mu ji tsoron Allah a ƙoƙari idan kina zaune da 'ya'yanki ko da mijinki yana gurin da 'yan uwanki, to kowa ya sa wayansa a silent a ajiye. Yana raba kan jama'a, yana hana yin azkar, yana hana yin nafiloli, yana hana karatun Kur'ani, yana hana zumunci. Kana zaune da matarka, ku yi awa 1, 2, 3, ba wanda ya kalli ɗaya da idon rahama, ba tausayi. Ta yaya soyayya zai yi ƙarfi? Ta yaya ƙauna za ta ƙaru? Don haka ni a gidana na farlanta ma kaina, in ina zaune da 'ya'yana da matana, kowa dole ne ya ajiye wayan shi kuma ya sa a silent. In an kira ka ɗauka. Amma irin shauƙi da haɗuwan kai na family, ina za a same shi? Wal mu'asharatul hasana, kyakkyawan mu'amala, ina za a same shi? Wannan yana intanet. Wataƙil in baka sa ido akan 'ya'yanka ba, suna kallon batsa, kai kana nan ka zauna kana tsammanin komai yana tafiya daidai. Haihata, haihata. Zan kuma rufe da faɗin Allah, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da imani, ku anfusakum, ku tsare kawunanku, wa ahlikum nara, da ainihin iyalanku gabaki ɗaya daga wata irin wuta. To idan ba a tsaya akan wayan hannu da su abubuwan intanet ɗin nan ba, lalle wannan ayan za ta ci mutane, maza da mata. Allah tsare mu. Malam, a gafarce ni na shiga lokacinka, tafaddal mashkura. Sheikh Ibrahim Bashir Ibrahim Daurawa, Allah sa albarka a karatun da zai mana. Kuma zan yi ƙoƙari zan zo in yi bita ni ma in karu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada, zaɓaɓɓe, abin aikowa ga kunzumin halittar duniya baki ɗaya, mutane da aljan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin salatin ina roƙon Allah ya sanya iyalan gidansa da abokansa da kuma duk wanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A bayan haka, duba da yanayin lokaci, mu kalli abin da aka ambata na maudu'i, wanda a ƙa'ida kamata ya yi wannan maudu'in ya zama a abokin tagwaici na ne, ma'ana injiniya kuma Sheikh Bashir Adamu Aliyu zai gabatar da shi. Amma saboda dalilai na uzurruka ya zama na tsaya na gabatar da wannan takarda, wanda kuma Alhamdulillahi, na ji daɗin kasancewa tare da ku, musamman da na yi tarayya da ku a cikin wannan ibada a matsayinku na iyaye mata, wanda a wannan fage na da'awa da yawa an ajiye ko mata sun koma baya a cikin fagen da'awa. Ga ku da yawa, ga ku da'awa a hannunku take, ku ne ma da'awar baki ɗaya. Amma in aka lura da waɗanda suka yadda da'awar aikinsu ce da kuma waɗanda suke yi, sai a ga watakila ko kaso 5% ba a ɗauka ba, wanda kuma ba tarbiyyarmu ba ce, ba ma tsarin musulunci ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki satifiket ɗin da ko ƙa'idar da ya bayar maza su zo da shi su shiga aljanna, irin ta ce abin da ake buƙatar mata su zo da shi su shiga aljanna. Ki karanta innamal muslimuna wal muslimat. Sannan in a ɓangaren da'awa ne, ki karanta wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ashe su mata muminai da kuma maza muminai shashin su majibinta lamarin shashi ne, suna yin kama in kama ne wajen umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. To in haka ne, mu kalli ita wannan takarda da aka ce ai magana, za mu ga cewa jerin gwanon wasu kalmomi ne guda uku, ko jerin gwanon kalmomi masu yawa suka samar da jimloli guda uku. Cewa aka yi aiwatar da manhajar e malam, sai aka ce me kuma ta hanyar mabambantan ɓangarori, ma'ana za a aiwatar da da'awa ta kan hanyar imalan kuma ga mabambanta ɓangarori. To abin da ya kamata mu sani ko na yi tsokaci a kai shine duka na taɓa su guda uku na ce wani abu. Idan an ce aiwatar da da'awa, akwai buƙatar mu tuna ma kanmu dangane da abin da ya shafi da'awa. Sannan aiwatarwa fa, waye zai aiwatar? Shine masu da'awa. To su ma ya kamata mu tuna ma kanmu su waye masu da'awa. Sannan a ƙarshe sai kuma menene imalan ɗin? Me imalan? Kuma in an gane menene imalan, to wani irin ɓangarori ne mabambanta da za a aiwatar da da'awa da shi imalan ɗin? A kai tsaye idan aka ce da'awa, abin da ake nufi kamar da Hausa ne a ce kururutawa ko fata ko buri. Idan kuma na so ki ɗan saki mayafinki ki huta ko ki gyara, sai in ce miki kawai kira ake nufi. Me yasa ake kiran da'awa a matsayin buri ne ko fata ne? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa law yuti'an nasu bi da'awahum ladda ar-rijal amwali qaumi. Da mutane za a ba su abin da suka yi buranta, ashe da'awar da suka yi shine burin da suka yi. Da za a ba mutane abin da suka buranta, abin da suke fata, to da mutane sun yi da'awa, da mutane sun yi burin, da mutane sun yi fatan dukiyoyin mutane su zama nasu. Da wasu sun yi fatan wane ne ya kashe min ɗan uwana, jininsa ya zama shi ma ya zuba. An gane mahallin sha da nake son na ce shine ladda arjal amwali qaumi, da'awa kenan. Sannan ita da'awa abin da ake nufi da ita kira. In an ce kira, abin da ake so a gane shine duk hanyar da zaki bi, duk tafarkin da zaki bi a matsayinki na mace ko namiji, ka sanya mutane akan wani gwadabe. Wannan gwadaben ya zamo mai kyau ne ko mara kyau ne, gaskiya ce ko ɓata ce, shiriya ce ko kishiyarsa. Hanyar da za ka bi ka ɗora su akan wannan abin da kake so ɗin sunansa da'awa.
Kawai ya rage maka shine da'awar akan me kake yin da'awar. Kana yin da'awar akan gaskiya ne, ko kana yin da'awar akan abin da yake kishiyar gaskiya ne? Sannan ita da'awa, malamai a musulunci abin da suka kira ta ibada ce, ɗaya daga cikin nau'ikan ibadu da a matsayinmu na musulmi ta zama wajibi ma'aikata ta. Duk da sun yi saɓani, wasu malamai suna ganin cewa ba wajibi ba ce ko ba fardul kifaya, fardul ayin ba ce, suna ganin fardul kifaya ce. Amma wasu suna ganin cewa da'awa fardu ayin ne. To koma dai yaya ne, akwai in ma fardu kifaya ce, akwai wajen da ba za a iya ɗauke maka wannan da'awar ba. Abin da ya sa suka yi saɓani shine duk lokacin da Allah ko manzo suka yi umarni da wani abu, to wannan abin yana fa'idantar da wajabci akan wannan abin. Tunda dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yi kira kan tafarkin Ubangijinka da hikima, wanda shine ilimi, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa. In an ce wa'azi wanda yake kyakkyawa, salon isar da saƙon ya zamo salo ne wanda zai zama mai karsashi, ba ragon salo ba. Wannan shine mau'izatul hasana. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, sai suka ce to wannan umarnin ya fi da lojo kenan, ya zama wajibi kowa ya zama sai ya zama daga cikin masu da'awa, kuma sai ya yi da'awa. Wanda suke kallon zai iya zama fardul kifaya suka ce ai akwai faɗin Allah maɗaukakin sarki, waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. To tun daga Allah maɗaukakin sarki ya ce a samu wata tawaga daga cikinku, a samu wata al'umma a cikinku wadda aikinta shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Wata al'umma, sai suke ganin to tun da an ce wata kenan, in wasu sun tsaya sun ɗauke ma wasu kenan. Kuma yana cikin dalili na cewa ibada ce ita da'awa, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi yayi mana umarni da cewa lallai wanda ya ga wani abu mummuna ya yi ƙoƙarin gusar da wannan mummunan da hannunsa, sannan in ba zai iya ba ya gusar da bakinsa, in bai sami iko ba ya ƙi wannan mummunan aikin a zuciya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wannan kuma ya zamo yana da ƙarshe ne ƙarshen rauni a imani, a ce kawai ƙyamatar abin za ka yi a zuciyarka. Tare da wannan, in an kalla za a ga cewa to kowa ma wajibi ne ya zama mai da'awa, ma'ana in an sauke maka wani to ba za a sauke maka wani ba. Idan muka koma faɗin kuma da mai gabatarwa ya yi cewa Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara. Kenan idan an sauke maka da'awar a maƙota, in an sauke maka da'awa a wani gari ko a wata ƙasa, to a gidanka wa zai sauke maka wannan? Wannan wajibi ne kenan ka isar ko ka sauke wannan abin da yake kanka. A wannan dangane da maganar da'awa kenan a matsayin ga ma'anarta, kuma aiki ne wanda yake na wajibi a kanmu. To idan aka ce aiwatarwa, su waye za su aiwatar? Ana nufin masu da'awa ne za su aiwatar. In an ce masu da'awa za su aiwatar, abinda ake nufi da shi shine suwaye masu da'awa. Ita da'awa tana da zubi da tsari irin nata, wanda Allah bai bar ta kara zuba ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale ta haka ba, sai da ya tsara yanda za a yi da'awar. Shi yasa ma aka ji kalmar bil hikma wal mau'iza al hasana. Menene hikima? Su ne sinadaran da za su taimaka maka wajen yin da'awar, ilimi kenan. Kenan in baka da ilimin da za ka gaya wa mutanen, ko ka gaya ma 'ya'yan, ko ka gaya wa maƙotan, ko ka gaya wa kowaye abin da za ka gaya masa, ba abin da za ka iya kira su zuwa gare shi kenan. Sannan sai an samu salo mai kyau, wannan an tsara ta kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikawar da ya yi wa Ali bin Abi Talib da kuwa aikensa da Mu'azu bin Jabal zuwa Yaman, ya nuna masa bil maratib ake buƙatar a yi da'awar, cewa innaka sata'ati qauman min ahlil kitab fa awwal man tad'uhum ilai. Zaka je ma mutane waɗanda suke Mazuwa littafi ne, littafai sun zo musu kuma suka kangare. To farkon abin da zaka kiraye su da shi shine yin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in hum ata'uka li zalik, idan suka amince suka yi maka biyayya akan wannan, to fa allimhu, sai ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farzanta musu salloli biyar a kansu. Idan suka yi maka biyayya akan wannan, sai ka sanar da su azumi. In sun maka biyayya a wannan, ka sanar da su zakka. In sun maka biyayya akan wannan, ka gaya mu ko ka kiyaye, ka kare kanka daga fadawa cikin dukiyarsu, ka ji tsoron Allah cikin mu'amalar da za ka yi da su. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi dan aike kuma ya koya masa, ya nuna masa hanyar da zai bi, kenan in mai da'awa zai yi da'awa sai ya bi salo da wannan tsarin na da'awa. Masu aiwatar da da'awa suna da zubi da tsari irin nasu. Akwai sifa. In na ce siffa, ba ina nufin a gansu suna da ƙiba ko a gansu suna da rama ko su zamo wasu farare ko baƙaƙe ko su zamo suna da yare iri kaza ba. A'a, akwai abin da shine aka yi sketching ɗinsu da shi. In za a zana ƙwarangwal ɗinsu, to suna da tuwasa ko tubala guda huɗu. Tuwasan da aka gina masu da'awa a kansa shine tushe na farko, shine tushe na imani. Tushe na biyu shine tushe na aiki. Tushe na uku shine tushe na wasicci da gaskiya da wasicci da kuma haƙuri. Wayannan tuwasa guda huɗu su ne tuwasan da suka samar da mai da'awa. Kenan in kina so ki gane ke kina cikin masu da'awa, tunda yanzu muna magana ne a gaban 'yan uwa mata masu da'awa, to in ana magana akan mata a fagen da'awa, sai ki auna kanki a wayannan tubalan guda huɗu. Imani. Menene imani? Abinda ake nufi da imani kai tsaye shine kawai ban gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ma'anarsa, ta'arifinsa, cewa imani yana da rassa kimanin 70 da wani abu. Sai ya ce a alaha qawli la ilaha illallah wa adnaha imadatu adha'an tariq. Mafi ɗaukaka a cikin imani shine faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Kamar yadda malamai suka yi bayani cewa shi la ilaha illallah, ka bata rukunanta, ka bata sharaɗanta, wannan shine kayi imani. Sannan ban gaskiyar taka ya zamo akan Allah subhanahu wa ta'ala, ka kaɗaita shi da bauta, ka kaɗaita shi a cikin sunayensa da sifofinsa, sannan ka kaɗaita shi a cikin ayyukansa. Idan ka bata waɗancan rukunai da sharaɗai na la ilaha illallah, shine abin da ake mafi girma. To abin da nake son na faɗa a kansa shine mafi ƙanƙanta a cikin imani, manzala ya ce gusar da abin cutarwa daga hanya. Abu biyu kawai nake son mu gane a wannan, cewa imani firici ne da baki da ƙudurin zuci da kuma aiki da gabbai. Me yasa ya zama firici da baki, ce kauli la ilaha illallah? Me yasa ya zama aiki da gabbai za a yi kuma? Shine imadatu azan tariq. Ashe bayan imanin sai ka gusar da wani abu. Ashe gusar da wani abu daga kan hanya yana cikin imani. Ashe tausayi, ashe jin kai, ashe rahama, ashe kamewa daga cutarwa, kamewa daga kaza, kamewa daga kaza, ko aikata kaza, dukkaninsu suna cikin salo ko tsari ko sifa ta imani. Da haka sai ya zama mai da'awa yana da sifa ta imani. Idan ya sufantu da imani, sai aiki. Me ake nufi da aiki? Aiki abin da ake nufi ibada, aikata abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi a ƙarƙashin tsari guda uku. Tsari na farko ya zama ba gam da katar aka yi ka aikata abin ba, daman kayi niyyar aikata wannan abin, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'mal binniyat. Sannan bayan kayi niyya, sai kuma ya zama aikin ya dace, ka sanya ikhlasi, baka kallon kowa a cikin aikin da kake yi sai Allah. Shi kuma ya za ka iya samun ikhlasi? Yadda za ka iya samu ko na iya samun ikhlasi shine kawai ya zama muna da takawa. Ita kuma takawa tana da tubala guda huɗu ko biyar wanda a kansu ake iya samunta. Shine akwai mu'ahada, sannan akwai muraƙaba, sannan akwai muhasaba, Akwai mu'aqaba, akwai mujahada. Wayannan abubuwan guda biyar su ne tubalan da in kina buƙatar ki samu takawa za ki same su, kuma a cikinsu ikhlasi yake. Menene abin da ake kira a shi mu'ahada? Shine cika ma Allah alƙawari. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, dukkan mu sai da ya magana da mu, ya tattauna da mu akan in an halicce mu me za mu bauta mawa. Sai da muka yi Allah alƙawarin cewa in mun zo duniya ba za mu bauta wa kowa sai shi ba. Wataƙila kin manta, wataƙila ya manta, kai kowa ma ya manta. Amma a matsayinki na musulma, kullum kikan maimaita wannan alƙawarin aƙalla sau 17 in sallah farilla kaɗai kike ba kya nafila. Domin kullum zaki ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan alƙawari kike sake jaddada ma Allah, Allah kai kaɗai zan bauta mawa, bauta ta gare ka take kaɗai, kuma in da ya taimako ne bana nema a wajen kowa Allah sai a wajenka. Kin faɗa da asuba, insha Allahu a juma'a ko a sallah azhar zaki sake faɗa, haka zaki ta maimaitawa. Wannan alƙawari da kake ma Allah shine mu'ahada. Sannan cika alƙawari shine duk sanda zaki wani aiki, ya za a ikhlasi ya shigo cikin wannan aikin? Shine tunda kin wa Allah alƙawarin ba za ki bauta wa kowa ba sai shi, to in kika yi abu kina buƙatar Allah ya karɓa, sanda zuciyarki ta raya miki yabawa ko jin daɗi ga wani, sai ki tana alƙawarin ki, ni fa nema Allah alƙawarin shi zama wannan aikin, to ina ruwana da wani? Kenan shi mai da'awa yana daga cikin siffarsa baya jiran a bashi lada, baya jiran a yaba masa, kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, ya qaumi inni la as'alukum alai ajra, ni bana neman wani lada a wajen ku, bana tambaye ku lada, in ajri illa ala Allah, lada na kawai a wajen Allah nake, ba abin da nake nema a wajen ku. Ce afala taqilun, dan me ba za ku hankalta ba? Idan wannan da'awar da ake yi, kiran da ake yi, in dan neman lada ake ko neman kuɗi ake a wajen wani ko yabo ake a wajen wani, to a bar shi mana, shi da ya tafi neman kuɗin na ajiye, ni ma na tafi neman kuɗin, in shi nake jira ya bani. In yaban nake jira ya min, ai akwai tsiyataku da abubuwa marasa amfani wanda yanzu shaidancin su shine yake ci, to me yasa ba zan je na yi wannan abin a yaba min ba? Saboda haka kawai ana yi ne dan Allah, ba kya neman wani ya yaba miki, sai ki tuna wannan abin. Sai muraqaba. Ita kuma muraqaba tana da sifofi guda biyu, shine a cikinta akwai mushahada ko mu'ayana. Su ne sifofi guda biyu. Abinda ake buƙata da muraqaba shine ki dinga ganin Allah a cikin al'amuranki, a cikin ni'imomin da Allah ya yi miki, to ki kalli Allah a ciki. Zai taimake ki idan kina kallon hankali da Allah ya baki, wannan ni'ima ce, to ki yi amfani da hankalinki wajen sarrafa shi da yin biyayya ko ibada ga Allah. Wannan kin yi abin da ake kira muraqaba. Sannan idan ji Allah ya baki, gani Allah ya baki, ki yi amfani da wayannan abubuwan wajen bin Allah, shine abin da ake kira a muraqaba, in kika kalli Allah cikin ni'imar da Allah ya baki. Sannan ki kalli Allah shine a cikin kamunsa da damƙarsa, Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ki ji tsoron Allah in kun zama a wani ɗaki ko a wani waje ko a wata ƙasa ko a wani gari, sai ki ringa tuna faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabuhum, wala khamsatun illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ba za ku keɓe ku ku uku ba sai Allah ya zama shine cikon na huɗu. Ba za ku zama ku huɗu ba sai Allah ya zama na biyar. Ba za ku ƙara akan wannan ko ku ragu ba sai Allah ya zama shine cikon wanda ba kwa gani a cikin wannan ganawar taku. Ashe muraƙabarki za ki dinga tuna Allah a cikin aikinki. Ya kamata ki dinga aunawa. Ina faɗa cewa tubala ne guda huɗu aka gina mai da'awa a kai. Sai ki auna kanki, manufata wai kina cikin wanda za su aiwatar da manhajar ta imalan da za mu yi magana a kanta? In an zo kai kina cikin waɗanda za su aiwatar ko ba kya ciki? Idan mun gane wannan, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi mabambanta da yawa cikin Alkur'ani sun yi magana akan muraƙaba. Akwai a ciki akwai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, a ciki akwai kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, da sauran ayoyi da yawa na Alkur'ani da suke nuna girman Allah. Dukkanin su wannan suna magana akan muraqaba ne. Wannan zai baki dama ki sami ikhlasi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa anta abdallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. A ciki kenan shine matakin ƙarshe, ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Me ake nufi kamar kana ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah?
Shine wannan ita ce abin da ake kiranta mu'ayana. Yanzu kai ka dinga ganin ga Allah a lokacin da kake aiwatar da ɗaya daga cikin nau'ikanka na ibada ta da'awa. Allah ne yake kallon ka, Allah ne zai baki lada, Allah ne zai karɓa miki, Allah ne zai yaba miki. Kina kallon wannan, to wannan ya zama miki abinda malam ya faɗa mana cewa ana sallah a ce a ɗaga a ce muna zuwa muna sallah. Idan da akwai muraƙabar ko mu'ayanar ko mushahadar, wannan zai iya juya ma Allah baya ya amsa wayar kowaye mai kiran shi? Ba zai iya juya ba ya amsa. Wannan an samu rauni na ikhlasi. In kina so ki auna kanki kina da ikhlasi ko baki da shi, shine kawai ki kaddara mala'ikan ɗaukar rai ne ya zo ɗaukar ranki, sai ya ce an ce ya ɗauki ranki, amma an ba shi dama ki nemi abin da kike buƙata. Kika ce kada ka ɗauki raina, ka bani ne sallah raka'a biyu, bayan na yi sallah raka'a biyu sai ka ɗauki raina. Wannan sallah raka'a biyu ita ce aikinki na ƙarshe. Kin sani cewa kina gamawa za a ɗauki ranki. Da Allah ki tuna mun, ki karanto a zuciyarki yaya sallar taki za ta zama. Da kin gama zare miki rai za a yi, ya sallar za ta zama? Kina cewa assalamu alaikum, shikenan an yanke miki, an cire numfashinki ya tafi. Da Allah a wannan sallar za a yi tunanin ya, za a yi tunanin ɗa, za a yi tunanin miji, za a yi tunanin wata dukiya, za a yi tunanin wani abu a duniya? To amma yanzu fa da ana yi kina Allah Allah ki gama wannan aikin na da'awar saboda wani abu da kike ji. Ba sallah kawai nake magana ko a'a, ina magana akan da'awa a matsayinta na ibada. Shin kina da ikhlasi a cikin wannan da'awar, ko kina yi ne dan ki ɗauka ki sa a intanet, ga mu muna gari kaza, wayannan sun musulunta, ga muna nan garin, wayannan ma yanzu ake ba su kalma, yanzu ma ga shi muna nan, wayannan ma yanzu ake musu kaza? Kina so a ce kai ai ustaza wance tana aiki, shekha wance tana aiki, ai kaza kaza kaza, duk inda aka je su ne. Wannan haka kike yi ko kuwa Allah kike buƙata, kike fata, kike kwaɗayin ya baki lada a ciki? Ya kamata ya zama akwai wannan sifa ta ikhlasi a ciki. Aikin ki kenan zai karɓu ƙarƙashin wannan sifa ta ikhlasi. Sannan aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkanin wanda ya aikin da ba shi ya koyar ba, ba za a ba shi lada ba. Kirkira yayi, a'a gani yayi ana yi shi ya bi ya dora a kai, dole sai ka bi salon koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kenan bayan imani sai aiki. To aiki, wani aiki muke magana yanzu a kai? Shine tushe na uku a ciki, shine wasicci da gaskiya. In an ce ai wasicci da gaskiya, wace gaskiya ce ta wuce kira a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Wane ne mafi kyawun zance sama da wanda ya kira a zo a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya aiki na gari, ya shelanta ya ce shi musulmi ne? Babu aiki mafi kyau sama da kira a bauta ma Allah. Ashe ke mai da'awa kina cikin aikin da Allah sai da ya zaɓa, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ya samar da masu yin aikin, su ne annabawa da manzanni. Sannan aka sanya siddiƙai da salihai da shahidai a cikin wannan aikin. Yanzu cikin biliyoyin al'ummar musulmi sai Allah ya zaɓe ki kika zamo kina cikin masu da'awa. Wannan zaɓi ne abin alfahari. Wannan zaɓi ne da ya kamata mu tsarkake aikinmu lokacin da za mu aiwatar da shi, kada mu sa wani abu a cikinsa. Sannan da me kike yin da'awar? Wata waso bil haqq, wata waso bis sabr. Zaki kira ne akan gaskiya. Wace ce gaskiya? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ita ce gaskiya da kike kira a kanta. Duk abin da ya wananci wannan, kina nisantarsa, kina tsawatarwa kada a yi shirka, kina tsawatarwa kada a yi shirka, kina kira da kada a yi shirka, domin tana cikin ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki baya gafartawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Tana cikin ayyukan da badaɗin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda idan Allah zai kira sunansa baya kira kai tsaye, sai dai ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Wannan irin kiran Allah yake masa. Amma kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala akan shirka ya ce la'in asharakta, saboda girman zunubin da shirka take da shi, da manzon Allah ya ba mu munafukai uzuri, Ba tare da ya jira umarni daga wajen Allah ba, da Allah zai yi tsawa a gare shi, sai ya ce afallahu anka lima azinta la. Allah ya yafe maka, ku ji daɗi. Ba a ce mai isa kai ba hankalinsa ya tashi sai a ce Allah ya yafe. A sai Allah ya ce afallahu anka, an yafe maka, an maka afuwa, kar ka damu. Amma lima azinta lahu, me isa kai musu izini? Amma akan shirka afallahu anka kai tsaye aka gaya masa, amma akan shirka da aka yi sai ya ce la in asharakta. Allah ya ce wallahi da za ka yi shirka, wallahi da za ka yi shirka, da duk ayyukanka sun kare, duka da sun rushe. Idan ba a ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafa akan wannan ba, ko ba a bashi dama ba, wane ne zai shirka a bashi dama? Menene aikin da ya fi cancanta mu kirawo mutane zuwa gare shi? Shine tauhidi. Kyale saɓani, ƙyale rarrabuwa da abubuwan da suke tsakanin mutane. In ka zo cikin gida sai ku iya gyarawa, amma kira su su zama suna da cikakken tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala. In ya so sai a yi wannan. Wannan sufofi ne na mai da'awa. Kuma waɗannan sufofin guda huɗu, idan kika karanta wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, sai kiga waɗannan sufofin sun tabbata a kanki. Idan za a aiwatar da da'awa ana buƙatar salo bayan sifa. To masu aiwatar da da'awa, salon da ake buƙata bayan sifa shine menene salonki ke yanzu? Ya kike yin aiwatarwa? Ta ina ake iya samun wannan abin? Shine tarbiyya ce guda uku: tarbiyya ta zuciya, da tarbiyya ta gangar jiki, da kuma tarbiyya ta ma'amala. Wannan shine sifar mai da'awa. I zama kina da tarbiyya a zuciyarki. Menene tarbiyya a cikin zuciya? Ya zamo imaninki da Allah subhanahu wata'ala da muka yi magana, da imaninki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna miki da ba kya kallon kowa sai Allah, sai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kina da tarbiyya a cikin zuciya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna fi jasadi mudghah, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salahat jasadu kullu, wa idza fasadat fasadat jasadu kullu, ala wa hiya alqalb. Kenan a cikin jiki akwai tsokar da in ta gyaru duk jiki ya gyaru. Duk hodar da kika sha, duk kwalliyar da kika yi, idan kin kawo ba foundation ba, in digin kika yi a jikinki, kika sa a jikinki, ba eyeliner ko eyeshadow ba, ko abin da yake, ko mutum ɗin kika ɗauko kika ɗora a jikinki, kika yi kwalliya da shi, in zuciyarki ta zama ɓatacciya, ba ruwan Allah da wannan. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon surorinku ya kuke, walakin yanzuru ila a'malikum, ayyuka yake kalla da me qulub, da zukatan naku. Kenan tarbiyya zaki bayar ta zuciya, kuma sannan in an samu tarbiyyar zuciya sai a samu tarbiyya ta jiki. Shine abin da manzo Allah ya fara gina sahabbai akai, zuciyarsu ta zama tsarkakakkiya, ba kowa a ciki sai Allah, inda in an faɗa da gaske suke yi. Yanzu mu abin da yake ba mu wahala a da'awar shine in muna faɗar ba da gaske ba ne. Za ku iya ɗaukan misalai da yawa akan wannan. Mu ɗauka akan ciyarwa da dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana matsalin ladina yunfiquna fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa kwatankwacin masu ciyarwa akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala kamar kwatankwacin wata ƙwaya ce wadda ka dasa ta, a jikin kowace ƙwaya za ta fitar da guda bakwai, kowace za ta fitar da zangarniya, a jikin zangarniya za a samu ɗaruruwan dubannan 'ya'ya a jikinta. Amma don Allah, idan aka yi kira aka ce a bayar da dukiyar, aka ce a kawo, kika zage jikarki, kika yi haka, canjin ƙarshe shine abin da za ki miƙa ma Allah. Canjin ƙarshe shine abin da za mu miƙa ma Allah. Amma lokacin da zan sayi takalmin da zan sa, lokacin da zan sayi jakar da zan yi wannan adon da ita, lokacin da zan sayi rigar da zan sa, lokacin da zan gina gidan da zan shiga, shin wani me nake nema a ciki? Sai na nemi mai nagarta, sai na nemi mai kyau, inda hali ma one in town nake buƙata. So nake in na sa na zo biki ba mai kalattawa, ita nake buƙata. Amma lokacin da zan ba Allah, sai da na ɗauko abin da shine mafi rauni A cikin jakar mafi kaskanci a ciki, sannan na mika ba tare da bani da shi ba, ina da shi ne wannan abu. To wai ina alkawarin, ina imaninki da cewa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, in kin mika guda ɗayan nan za a ninninka? Idan imanin nan, zuciyar nan ta gyaru, ku zaki haka? To auna yadda sahabban suka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune yin umarni da ciyarwa. Sai na Umar ya ce, alhamdulillah, yau an yi umarni da ciyarwa, ina da wadata, lallai sai na wuce sai na Abubakar a wannan fagen. Ya je ya raba dukiyarsa biyu, ya ɗauko rabi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, me ka bawa al'umma, me ka bawa iyalinka? Ya ce, na ban musu mithluhu, kwatankwacin wannan. Sai na Abubakar ya zo, bai san abin da Umar ya kaddara ba, ya kawo. Manzala ya tambaye shi, ce, me ka bawa al'umma ka? Ya ce, na bar musu Allah da manzansa. Ya ce, wallahi daga yau ba zan ƙara, in ji sai na Umar kenan, ba zan ƙara gasa da kai ba ya Abubakar, ka wuce. Ji zuciyar. Ɗauki ɗaya daga cikin sahabbai a filin daga wajen da'awar, yana cin dabino yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, aljanna nake sha'awa, me zai shiga da ni aljanna? Ya ce, abin da zai hana ka shiga aljanna a wannan filin shine shahada, amma kana shahada kana cin aljanna. Dabinan da yake ci, sai ya ji wai kafin ya ƙarasa ci aljanna ta masa nisa, sai ya jefar da wannan dabinan ya shige cikin daga, kuma ya yi shahada ya shige aljanna. Ku kalli irin wannan a matsayinku na mata. Ku kalli ɗaya daga cikin mata da ta ga wanda ya zo neman aurenta, da aure ake magana, ya zo ya ce mata, aurenki na zo nema. Ta ce, ba irinka ba ne suke zuwa neman aure kuma a hana su. Ma'ana idan an zo neman aure, in ba irin kun sun zo neman aure ba a hana su. Suwa ake hana neman aure? Waɗanda ba su kai ba, amma kai ka kai. Ba na buƙatar naira ko kuɗi ko kaza, ba na buƙata. Me kike buƙata? Ta ce, imaninka da Allah. Ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda muka yi da wanci, ga abin da ta faɗa. Ya ce, to kai ya aka kira ta? Ta ce haka ne. Ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ta yi me? Sai ta karɓa. Ashe za ki iya da'awa a kowane irin yanayi da kowane irin tsari. Allah ya kiyaye wasu daga cikin ɗalibai. Nake karanta musu wannan hadisin a matsayinsu na mata, nake gaya musu, sai ta ce, malam, abin da ya kamata ka kalla fa, wancan kafiri ne, ta yi da'awa ya aure ta da kalmar shahada, amma fa shi balarabe ne kuma fari mai dogon hanci. Mu fa yanzu wani inyamurai zai musulunta da gajeren hancinsa da kaza kaza, kuma baki da cininannen gashinsa, kuma shi kenan sai a kaza. Tana so ta ce ita kanta waccan sai da ma ta zaɓi wani fitacce sannan ce wannan. Ta gama sai na ce mata, to ita kuma ya take? Ita ma baka ce? Ita ma a Najeriya take? Ai idan ba ƙureshe ne shi, ita ma ba ƙureshiya ce. Saboda haka ai misilun bi misilun ne, yadun bi yadun ne. Ai yanda take haka yake, wannan imanin ne. Ke ma kuma wannan da kike magana yanda yake haka kike. Saboda haka ki gwada imanin ki ana wannan. In kin gina zuciya sai aiki ya zo, sannan sai a gina jiki. Me ya ake gina jiki? Shine 'ya'yanki da kanki da zaki da'awa su zamo maza maza, su zamo maza maza, kada su zamo talasuru ko talalabuwa. Za a fita da'awa ba ki da ƙarfin jiki, in ana tafiya ba za ki iya tafiya ba, in za a ci kaza ba za ki iya ci ba, saboda kina lokacin tashi daga bacci, lokacin tashin ki bai yi ba, don haka yanzu ba za ki tashi ba. Kina da lokacin brush, kina da lokacin wanka, kina da lokacin kaza, kina da lokacin kaza. So yaushe za ki iya da'awa baki ba Allah lokacin ki baki ɗaya ba? Sai ya zama kin gina jikinki, kina maza maza a wajen yin aikin. In ɗaukowa za a yi wani abu za ki iya ɗauka, in cirewa za a yi za ki cire, in ajiyewa za a yi za ki ajiye. Wannan shine abin da ake riƙe. Ajiye maganar matanci da kaza, a'a, a fagen da'awa Allah madaukakin sarki ce yayi wa fi zalika falyatanafisu fatul. Wannan a nan ne kowa za a yi ta kokawa. Sabiqu ila magfiratin ce a wajen ku yi gaggawa, kowa ya abin da zai yi dan a samu. Wannan sifa ce tsarin jiki yadda ake buƙatar mai da'awa ya zama. Sannan wayannan tarbiyyar da aka ce za a samu, ki sani ba za ki samu wannan tarbiyya ba a sai kin keɓanta da wasu sifofi waɗanda za su iya baki dama ki samu irin wannan sifar da ake nufi. Tarbiyyar zuciya da tarbiyyar jiki da kowace irin tarbiyya ba za ta samu ba sai idan kina da wayannan abubuwan. Abu na farko, kina da ilimi mai amfani. Abu na biyu, Kina yin aiki na gari. Abu na uku, kina da lafiyayyen ƙudiri da buri. Abu na huɗu, sai ya zama akwai ingantacciyar fahimtar rayuwa a tare da ke. Abu na biyar, akwai kaifin tunani cikin addini da maslaha. Abu na shida, sanin halayen abokan da'awar da za ku yi tafiya da su. Sannan abu na bakwai, lura da sanin halayyar waɗanda za ku kira zuwa ga imani ga Allah. Abu na takwas, ƙarfin hali da kafewa akan gaskiya. Abu na tara, ƙwarewa a wajen gwaran addinai. Abu na 10, tsayuwar daka akan manufa. Wadda take da wannan sifar guda 10 ita ce wadda za ta zama tana da sifa a matsayinta za ta iya aiwatar da ita da'awar da muke magana a kanta. To, abu na tsakiya wanda shine muhallin shahid da ake magana shine aiwatar da manhajar imalan. Idan an tattara wayannan abubuwan, to menene manhajar imalan? Ya kuma ake? Me matsayin ita manhajar imalan a wannan tafiyar? Me imalan? Ita da'awa tana da hanyoyi guda biyu wajen isar da ita. Akwai at-tawqifiyya, akwai kuma al-ijtihadiyya. Hanyar aiwatar da da'awa guda biyu ce. At-tawqifiyya ita ce hanyar da sandararriya ce, ba wani ƙoƙari, ba wata hikima, ba wata dabara, sai dai ka ganta yanda take, ka yi aiki da ita yanda take. Misali, sandararriyar hanyar shine za ka yi kira zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi, dole ka yi kiran irin yadda Allah ya kirayi mushrikai, haka za ka kira su. Irin yadda Allah ya kirayi kafirai, haka za ka kira su. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mushrikai, haka za ka kira su. Kenan dan kina son wani ya musulunta ko wata ta musulunta, watakila Kirista ce, Allah ya kira su ahlul kitab, Allah ya kira su mushrikai, Allah ya kira su kafirai, ki ce addinin su ma addini ne. Saboda a abin da ake nufi da shi i ɗin nan ana nufin electronic, lantarki ake nufi. Malam ɗin nan abin da ake nufi mai koyarwa, ana nufin da'awa ta hanyar amfani da koyarwar lantarki. Mai gabatarwa ya yi tunanin tunda kowa da waya a hannunsa ma ya san imalan. To shi lantarkin da ake kira imalan ɗin nan, wannan shine kwalin imalan ɗin. Kun gan shi. An kira shi da imalan tunda kuka ji an ce malam, kai ka san cewa ba wani ɗan Cana ba ne zai koyar da Budanci a ciki, ba wani ɗan Indiya ba ne zai koyar da Hinduism a ciki. Kuma duk da aka ce maka malam, kai ka san ba wani bishop ko wani rabaran ba ne zai koyar da Christianity a cikinsa. In dai an ce malam, kalma ce ta Larabci wanda muallim ne. Saboda haka malam, imalan, to wannan ita ce imalan. To ita imalan ɗin nan yanzu mani inda awami ya alaƙa su da imalan, har ake cewa aiwatar da da'awa ta mabambanta ɓangarori da manhajar imalan. To mun ji da'awa, ga masu da'awa, ga siffofinsu. To shi imalan ɗin fa shine wannan na ɗaga a hannu. Me yasa na ɗaga imalan? Saboda shi imalan wata na'ura ce wadda manufarmu ta ita wannan na'ura ko manhaja, abin da muke nufi da ita ko sababin da ya ɗauke mu zuwa gare ta, to sababin da ya ɗauke mu zuwa gare ta watakila za su jiyo a haka, shine watakila a kafafen sadarwa za a dinga ganin ana ta haska wannan abin, ana turawa, ana nunawa, ana cewa gashi ana ba wasu Fulani wata na'ura suna shiga addinin Kirista, gata ana ba su wata na'ura suna bi suna shiga addinin Kirista, makiyaya ne. A nuno su suna kunnawa, ana jin abin da yake ciki Kiristanci ne. Tashin hankalin da ɓacin ran shine Ya bincike mu zuwa ga ya za a yi mu samar da wannan na'urar. Ba su Kiristoci da suka yi kawai ne ya dame mu ba. Sai kana zaune, saboda kawai kai mai da'awa ne, sai wani ya turo maka a WhatsApp, sai ya ce, "Gashi nan kuna bacci, ga abin da Kiristoci nan suka yi." To wai shi waye shi wanda ya turo? Shi kuma me ya yi? Yanzu da muka zo nan, ɗagawa ne nuna muku na ce ga abin da Kiristoci nan suka yi, to me na yi kenan? A wannan gabar nake so na gaya mana, da yawa abin da Kiristoci suke ku kuke yaɗawa. Wallahi da za ku yi shiru, kiransu ba zai je ko ina ba. Suna da hanyoyi, ministry ce da su daban-daban a ciki, waɗanda suke samun kuɗi a cikinta, kuma ku ne masu tallan wannan hanyar samun kuɗin. Kana wani group na da'awa, yanzu nan za a turo maka ga wani Jauro Kirista, ga wani Fasto Illo, ga wani wance kaza, ana nuna maka wai ga wani Bafulatani ya zama Kirista. Kuma wanda ya turo ɗin fa ba Kiristan ba ne, Musulmi ne yake turowa. To me ya nufin in ka turo? Me yasa ka turo kai? Ka tallata su da ake biyan su kuɗi su zo su yi wannan aikin, kana nuna wa duniya a biya su sun yi aikinsu. Idan da sun turo ba kai sharing ba, ba kai following ba, isu isu ya ƙare, ina ruwanka? Ka taɓa ganin Kirista ya zo yana nuna wani Alƙur'ani, ga Musulmi sun yi odar Ƙur'ani za su raba shi a ƙasar Najeriya? Ka taɓa ganin ya tura? Amma da an zo da mota ana soke Bible, sai ka ce ga su sun zo da Bible, ina ruwanka? Me naki na nunawa? In damuwa kika ji da bakin ciki, shafe, yi aikin da za ki iya yi. Don haka wannan da aka turo mana gashi, sai muka kalla, mu ba za mu tura ba. Sai muka nemi wannan abin me a ciki, sai muka nemo content ɗin abin da su Kiristoci suka zuba a ciki. Sai muka ga wata labarari ce mai ɗauke da wasu ayyuka kimanin 500 da wani abu a ciki. Babu wani ɓangare da ba su taɓa ba, duka zamantakewa da komai an zuba a ciki, kimanin sama da 500. Ba Najeriya kawai ba, duniya suka yi ma. Sai aka fassara da yarika daban-daban, yarukan da suke target ɗinsu. Tashin hankalin shine a lissafi a Najeriya ba wai adadin Kiristoci aka lissafa aka buga ba, adadin Musulmin Najeriya. Domin Kirista shi kawai yana ciki, ba a bukatarsa. Fatsaci za a jefa a cikin ruwa a zabaro wanda ake so a kama, da haka adadin kifayen da ake so a kama su aka buga mawa. Da muka kalla sai muka ce to in muka yi ta yadda muka saba, a zo a yi taro irin wannan, a zauna a ce ya za a yi mu mai da martani, ya za a yi kaza, za a yi ta zance, za a yi ta maganganu, watakila ma ba abin da za a yi a gama a tashi. Sai muka bi hanyoyin da muke ganin za mu iya amfani da su. Wannan hanyoyin da aka bi su ne suka samar da wannan na'urar, wannan manhajar ta imalan mallakar ku ce ku al'ummar Musulmi wannan yanzu. Kuma a cikinta an yi amfani da yaruka kamar guda uku ko hudu wadda ake ta turawa ɗin nan ake ta magana, za ku ji Fulatanci ne ta Kiristoci. Na haka mun sa yaren Hausa a ciki, mun sa Fulatanci a ciki, mun sa Turanci a ciki, sannan mun sa Pidgin English a ciki. Manufar wannan shine suwaye muke so ya je hannunsu, ya kuma ake son a yi abin. Wannan shine a kamar yadda takardar nan da nake gabatarwa, na san na turo ta, kuma watakila za a yi tunanin yadda za ku same ta. A cikin takardar na yi dagi ko table na kwatankwacin irin yadda muka tsara abin a ƙasa da za mu saka, sai mu ce ga maudu'in da za mu sa a ciki. In mun sa maudu'i, sai mu ce kuma ga wanda zai gabatar da maudu'in, sai mu ce ga nauyin maudu'in, irin nauyin da zai ɗauka a ciki, sannan sai mu ce kuma ga yaren da muka yi da shi. Haka haka haka. Ita wannan tana da aljihai a cikinta. In an ce aljihai, ana nufin folder ne, foldoji ne a ciki. Misali, Idan aka ɗauki folder Ƙur'ani a ciki, to mun saka Ƙur'ani ne a hizifi 2. A Ƙur'ani hizifi 2 nan ƙira'a ce, kuma ƙira'an nan ba ƙira'ar ƙasar waje ba, Manshawi ba ne, ba kuma Sudais ba ne, ba Shuraim ba ne, ba wani Balarabe ba ne, Bahaushe ɗan Najeriya wanda ya karanta Alƙur'ani irin karatun da ya kamata a karanta. Sai aka kira shi, sai ya zauna a studio, sai aka sa. Sai muka fassara wannan hizifi biyun nan daga Amma zuwa Nasi da Hausa, aka saka shi a ciki. Kenan ka ɗauko folder Ƙur'ani, akwai Alƙur'ani, sannan akwai fassarar wannan Alƙur'ani. Idan ka ɗauki ɓangaren fikihu, duk abubuwan da suke na ibada an saka a ciki, kuma an fassara waɗannan abubuwan. Idan ka je ɓangaren da'awa, akwai abin da ya shafi comparative studies, shine abin da muka kira shi da gwaran addinai, ilmul muqaranatul adiyan. Mun ɗauki wannan mun saka a ciki. Su da suka kawo abin, mun yi da'awa. Waye Annabi Isa? Shin an kashe Annabi Isa? Shin Allah uku ne? Shin Bible ya yi bisharar zuwa wani manzo bayan Annabi Isa? Sannan littafin Bible na waye? Wane ne manzo Paul, wanda sama da rabin Sabon Alkawari nasa ne? Waye ya rubuta Tessalonikawa? Waye rubuta Galatiyawa? Waye rubuta Afisiyawa? Waye rubuta Ibraniyawa? Waye rubuta duk wa'annan? Waye ya rubuta su? Bulus ne. Waye Bulus? Yaushe yake? A ina ya rayu? Me ya ayyukansa? Me ya kirari da kansa, siffarsa da tsarinsa yanda yake? Kai kuma me aka baka Bible ɗin yanzu a hannunka? Sai muka sa a ciki. Sannan sai muka ɗauki rayuwa ta mata. Su wane ne mata a Musulunci? Menene haƙoƙinsu? Ya mu'amalarsu take? Ya auratayya? Ya zamantakewa? Ya kaza? Duk abin da ya shafi matan nan da tsarkinsu da alwalarsu da sallarsu, sai muka sa mata ne, sautin mata ne suke magana a cikin sanan, tun da ba ido ne zai gani ba, kamar rediyo take, amma kina jin muryar mace, to abin mace za a koyar. Mun yi haka saboda za ta dinga maganar, sai ki cire ɗan kwalinki. In namiji ne, ba magana ki cire ɗan kwalinka, sai ki nannaɗe hijabinki. Duk kalmar da ta yi amfani da ita, mace tana ji, ta san ita ake magana. Saboda sai muka sa mata suka yi bayani na wannan haƙoƙin na mata a ciki. Sannan sai muka ɗauki gundarin wata gaba da ake kira saƙon Musulunci. Menene saƙon Musulunci ga duniya? Sai muka saka shi a ciki da waɗannan yaruka. Ba zai yiwu a wannan tsayawar ba na iya tunano dukkanin abubuwan da suke ciki, amma dai aƙalla ita wannan manhaja ta Imalan, kun ganta a bayanta tana da allo na ɗaukan caji daga hasken rana, sannan ana iya mata caji da wutar lantarki. Sannan ita wannan manhaja ta Imalan ba ta altering, ba za ka iya canja abin da yake ciki ba, ba za ka iya cirewa ba, ba za ka iya ɗauke wani memory ba, abin da za ka iya canja a ciki, ko dai ka ji ko ka haƙura. Wannan haka take. Sannan ita manhaja ta Imalan, mun samar da tsarin zuba abubuwa a cikinta kamar guda uku. Abu na farko, yanzu mun zuba wa'annan abubuwan da na faɗa a ciki. Sannan akwai sama da su waɗanda su kuma suna ƙasa, ba mu zuba ba, za mu zuba. Sannan a yanzu matsayinta tana nan ne ta kewaya, kowa ya ji, kowace ƙungiya da kowane malami da duk wanda yake da ta cewa ya saurara, in yana da shawara, in yana da ƙari, in yana da ragi, ya kawo a rubuce. Insha Allah za a shigar da wannan ragin ko ƙarin da kake buƙata a sa a ciki. An samar da ita da kamfanin da suka samar da wannan sharaɗin muka yi. Mun buga adadi kaza, amma za mu je mu gama ji, za mu kalle ta, duk abin da yake cikinta na gyara za mu ɗauka, kuma za mu turo muku. Kun yadda, sun yadda za su gyara. Za mu ƙara, kun yadda, mun yadda za mu ƙara. Za mu cire, kun yadda, mun yadda za mu cire. Da wannan muka yi. Wannan ita ce manhaja ta Imalan. Tana da speaker da za a iya ji kamar yadda ake kallonta nan ɓaro-ɓaro. In an kunna za a iya ji. Sannan ana iya sa headphone a yi amfani da shi wajen ji. Menene burinmu da ita?
Babban burinmu a ciki shine kawai Allah ya sa mana ikhlasi kuma ya karɓi wannan aiki. Abu na biyu shine Allah ya isar da wannan saƙon zuwa ga waɗanda ake son ya je gare su. Wannan shine burinmu. Ya zama in mun je gaban Allah shine an kawo mana hari mun sauke, wanda ba haka ya kamata mu yi ba. Mu da muke da abin faɗa, mu ya kamata mu kai hari, ba wai sai an kawo mana mu zo muna kare kanmu ba. Wannan shine ragon tace, amma dai ga ta nan. Banda wannan, akwai abubuwa waɗanda suke aka cimma a kanta. Insha Allah zan karanta mana abubuwan da yanzu shine matsayar da aka tsaya a kan wannan na'ura ta Imala. Abin da muke so ta zamo shine a mabambanta ɓangarori an ce za a yi amfani da manhajar Imala. Ina ne mabambanta ɓangarorin? Na farko, muna son Imalan ta zamo duk wani Kirista da yake jin ɗaya daga cikin yarukan nan ya same ta, don a yi mashi da'awa ta ya bar addinin Kiristanci, ba shine addini bai shigo addinin Musulunci. Kuma dalilai ba daga Alƙur'ani muka sa ba kawai, dalilai daga littafin Bible. Ya zo ya ji ayoyi a cikin littafin Bible da suka yi kiransa ya zo ya imani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Allah. Mabambanta ɓangarori ɗaya daga ciki kenan. Sannan muna son ta zama Imalan a mabambanta ɓangarori an musulunta, kun ajiye malami a nan wajen, ta zama masa labirari shi malamin da zai iya saurara, ya tsara manhajarsa da zai koyar a wajen, abin da zai koyar da mata da yara da waɗanda suka musulunta, sababbin musulunta, ya gane ga abin da zai koyar da su. Wannan ɗaya ɓangaren kenan. Ɗaya ɓangaren shine 'yan uwa makiyaya da waɗanda suke ƙauyuka, musamman mata da wasu ba makarantun ma da za a yi karantar da su, ba ma gine-ginen, ba wajen, ba ma malaman. Idan aka raba musu wannan, to tana da malaminta kenan a cikin gida. Ita musulma ce amma bata san komai ba a Musulunci. To ga malamarta a cikin gida, za ta iya saurara, za ta iya ji, za ta iya karantawa, za ta iya duk abin da ake yi a cikin gida. Ta koyi wannan. Yadda kowa ya iya latsawa da danna waya, wannan ba za ta yi masa wahala ba, domin ita ma kamar waya ce. To a samarwa mata labirari, a samar ma mata malamai wanda za su karantar da su a cikin gida. Wani yana daga cikin ɓangaren da aka yi magana. Sannan ɓangare na gaba, waɗanda ake ɗauko su daga inda suka musulunta, a kawo su a karantar da su addinin Musulunci. Bayan an karantar da su addinin Musuluncin, to in za su tafi ya zama an ba su wannan guzurin, ba za su manta wannan abin ba, za su tafi su je su yi aiki da shi, su saurari abin da yake ciki. Sannan ɓangare na gaba, mun sanya Imalan ta zama mana wani tsari na syllabus, ya zamo wata manhaja ce, wani scheme ne da za a yanyanka shi. Yanzu an san ana karantar da waɗanda suka musulunta, amma mafi yawancin ƙungiyoyi duk inda aka je za ku ajiye malami ne ya karantar da mutane, ba syllabus ake bashi ba. In ya tashi, in wani zai zauna, shi ma ba wani syllabus ɗin ake bashi ba. To so muke yi ta zama wannan tana da mataki, wanda ya musulunta shekara kaza, in dai ya same ta, ya gama da kaza, yanzu kaza zai shiga, ya gama da kaza, kaza zai shiga. Wanda zai koyar shi ma zai bi wannan tsarin. Mun sanya shi folder folder na yanda zai iya karantar da wayannan mutanen. Wannan wasu daga cikin ɓangarori kenan, tunda mun ce mabambanta ɓangarori da za a yi da'awa da ita wannan manhaja ta Imala. Sannan menene matsayinta? Mu a wajenmu a matsayin ibada take, a matsayin kamar ka karanta Alƙur'ani ko ka karanta hadithi ko ka ɗauki littafin Bible ka karanta don ka kai saƙo. Domin Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan wajen majadalar sun kawo hari shine mujadala. Lokacin da ake kawo hari da aya, sai ka kai hari da aya. Lokacin da ake kai hari da fasaha da dabara da hikima, sai ka kai hari da irin wannan dabara da hikima. Wannan shi isa na ce muku tun farko ijtihadi yana iya shiga ciki. Wannan ita ce hanya wadda take ijtihadiyya. Da haka mun kai hari ko mun mai da martani da wannan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wala tajadalu ahlal kitab illa billati hiya ahsan.
Kenan hiya ahsan ɗin nan wanda yana ciki, kamar yadda masu fassarawa suka yi magana cewa hiya ahsan ɗin nan ana nufin irin mujadalar da za ka yi da su akan gaskiya. Fulani kuke target? Eh, saboda me? Kuna ganin musulmi ne su, to mun gane, mun zo da Fulatanci, mujadala ce. Hausawa ne? Eh, mun zo da Hausa, mujadala ce. A'a, wasu wanda suke jin yaren Turanci ne, da shi za mu kira su, mujadala ce. Wannan mun yi jayayya da su da Allah ya ce kada a yi jayayya da su sai akan abin da yake shine mafi kyawu. Menene mafi kyawu? Shine ba jayayya muke da su akan sai an ba mu mulki ko sai an ba su mulki ko sai an yi musulun musulun ko sai an yi Christian Christian, ba shi muke magana ba. Kawai abin da muke jayayya da su, sai an yi musulunci kawai, shine abin da muke kira da su, kawai a musulunta. Wannan shine abin da, kamar yadda a ɗaya daga cikin malamai yake fassara mujadala da cewa aljidal billati hiya ahsan, sai ya ce huwa min wasa'ilid du'a. In an ce aljidal, ana nufin wasa'il na du'a ilallah, irin hanyar da zaka bi kai kira zuwa ga Allah shine ake cewa billati hiya ahsan din. Wace hanya ce? Yanzu hanya ce da ita wannan ana yaƙe-yaƙe, ana kidnapping, ana kaza, wani wajen ba za ka iya shiga ba, to sai ka zauna, su suna shiga, sai ka tura imalan sai ta shiga wajen. Wani wajen in ka je ka tara, kuna kiran su zo a tattauna, sai su iya da tattauna, sai su gaya maka cewa suna da aya a cikin Bible da take cewa la'ananne ne wanda ya shuka akan shuka ɗan uwansa. Tunda irin wannan ya taɓa samu na, muna tattaunawa a wata ikkilisiya, wani ya taso ya ce min, "Zan baka aya guda ɗaya ka karanta min, in ya so sai mu ci gaba da tattaunawa." Sai na ce, "To, in ka bani, ni ma zan baka ɗaya." Allah ya sani, wallahi ban san ayar da zai bani ba, amma dai kawai sai na ce ni ma zan baka ɗaya, tunda dai in ya bani ya kamata na bashi. Sai ya bani aya, na buɗe na karanta, cewa la'ananne ne wanda ya shuka akan shukar ɗan uwansa. Sai na ji, sai na ce, "To, ni ma ga tawa, ka karanta min." Ba ruwana da tasa, ba zan ba ku ita ba ma, amma dai tawa sai na ce ni ma ya karanta min, tana nan a cikin Galatians. Sai na ce ya karanta min Galatiyawa 3:13. Shi ma sai ya buɗe, sai ya ce la'ana ta tabbata ga Yesu Kiristi, tunda ya zama abin la'ana maimakon mu, domin a rubuce yake a cikin littafi cewa duk wanda aka gicciye shi ga itace la'anannen Ubangiji ne. To, ni dai kun ji ya ce min la'ananne ne, na zo zan yi shuka. To kuma ga wani ma an tsine masa, an ce la'ananne ne. Manufata shine duk abin da ya wanke Yesu Almasihu a cikin wannan abin da wannan, to ya wanke ni. In kuma la'anar ta tabbata, to irin dan an wanda suka la'anci annabin Allah, dan sun la'ance ni, menene? Shikenan. To yin abin faɗe ya ƙare, sai a yi faɗa. Wata mata ta fito da gudu, ta samu fuskata, ta ɗora, ta ce, "Uwa ka na ce." Sai da ta juya ta tambaye shi, ta ce, "Is it in the Bible?" Ta tambaye shi wannan abin da ya faɗa a cikin Bible ɗin yake? Ya ce mata eh. Sai ta zage ni. Na ce kamata yake ce a nuna miki wajen ki cire, ko ki ce ƙarya ne, ba a ciki yake ba. Saboda haka kenan in an kawo hari, ka kai hari da abin da ya kamata a kai hari. To tunda wannan yana cikin dalilinmu ko kuma hujjar da muke kallo, to sababin samar da ita na faɗa muku, ga sababin da ya sa aka samar da ita. A ciki akwai manufarmu da muke nufi da wannan abin, ga su kamar haka. Manufa ce guda biyar. Na ɗaya, bawa addini na Musulunci kariya. Na uku, sauke nauyin da Allah ya ɗora mana a kanmu na isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ga waɗanda ba musulmi ba. Na huɗu, killace ko tattare tsarin koyarwar Musulunci ga waɗanda suka musulunta cikin salo guda ɗaya. Na biyar, kauce ma barazanar matsalar rashin tsaro da ka iya hana shiga wani waje da isar da saƙon Musulunci. Wannan shine a manyan manufofin da suka sa aka samar da manhaja ta Imala. Sannan wannan yana nufin a hanyar da muka bi wajen samar da manhajar ta Imalan, ga abubuwan da muka yi amfani da su. Abu na farko, nemo asalin abin da Kirista suka zuba a cikin nasu. So da muka yi dirasar menene abin da suka sa a cikin nasu, mu kuma me za mu sa. Abu na biyu, muka zauna muka tantance. Me muka tantance? Mun tantance tsarin abin da mu kuma za mu zuba a ciki. Abu na uku shine nemo kamfanin da zai iya samar mana da ita wannan abin idan mun yi ta.
Ko muka haɗa shi da kamfani na gida wanda zai liaising da shi kamfanin da yake waje, wanda za a iya samar da wannan abin a bisa sharaɗin da zai iya daidai da mu. Abu na biyar ko na shida shine fara yin amfani da abin da yake hannunmu kafin mu tafi neman wani abu. Tunda mu ne muka haɗu za mu, sai muka ce to mu amfani da abin da yake hannun, me za mu iya yi? Idan za a yi magana akan Bible, mu nawa ne a nan, waye zai iya magana akai? In za a yi magana akan Qur'ani, mu nawa ne, waye? Kafin mu tafi wata ƙasa da wani gari da wani ko ina, wani mai amfani da abin da muke da shi a hannu. Wannan kuma yana ƙarƙashin salon dabara. Duk lokacin da kika ga wata barna, kar ki bari ki ce bari in je in ga yan da'awa, bari in je wajen meeting ɗinmu na kai, bari na je waje kaza. A'a, fara yin abin da kai zaka iya yi a wajen kafin ka bar wajen. Sannan abu na biyar, na bakwai kenan, shine iyakance kanmu a lokacin da za mu yi wannan abu. Muka iyakance wa kanmu lokaci cewa mun ba kanmu dama ba za mu wuce sati kaza za mu yi wannan abin ba. Sai muka ba kanmu wannan lokacin, muka kulle kanmu, muka ba kanmu dama ta ya za a yi mu samar da wannan abin. Sannan abu na gaba, yin aiki cikin sirri. Ba wanda muka tura muka ce za mu taimaka mana da kuɗi, ba mu kaza, ba wanda muka turawa. Domin ko da wuraren da ake recording, waɗanda suke a ce a wannan wani studio ne namu ne na musulmi, na gidajen rediyo da gidajen TV na musulmi, amma su kansu ba su san me za mu ba. Sun mana aiki da 'yan masu ɗaukan su da masu kaza, amma me muke yi sai dai ji suke yi, me za mu yi ba su sani ba. Saboda haka mun taskance, mun kiyaye sirrinmu wajen yi, wanda kuma alharbu huda'a. In dai za a yi abu ba sirri, to an gama. Shi kuma yana ƙarƙashin koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda munafukai in an ce za a yi nan za su je su faɗa, sai ya canza salo ya yi can. Sannan bayan sirri da muka samar wa kanmu shine sanya wa kanmu a ƙarfin gwiwa. Sai muka ɗauka cewa kawai za mu iya, kar mu ji cewa wannan abin ba za mu iya ba. Tunda mun ji wannan su ne manufa da ta sa muka samar da wannan, ga kuma hanyoyin da muka bi muka samu. Menene nasararta? Bai kamata na faɗa ba. Nasarorin da aka samu ba buƙatar na faɗa. Bai kamata ba. Abin da ya kamata shine wata rana, wani lokaci, ku binciko nasarorin ku yi bayani. Maganar nasara, matsalolin da aka samu suna da yawa, su ma bai kamata na faɗa ba. Ba wata hikima a ciki. Kowace irin matsala aka samu, irin wadda aka saba samu ce, kuma bata hana mu yi ba. To tunda bata hana mu yi ba, ko matsala ce, ba buƙatar wannan ambace ta, sai in za ki yi ko in za ka yi, sai a ga yadda za a yi. Tsarin yadda wannan manhaja take, na faɗa mana duk ga irin yadda take, ga abubuwan da aka sa a ciki, ga irin yadda take, ga abin da muka ɗora. Idan a takardar ne, watakila daga can za a iya ganowa kamar haka, haka take a tsare, ga abubuwan da aka sa a ciki, ga column nan da aka sa sunan darasin, ga column da aka sa sunan wanda yake karantawa, ga column da aka sa adadin mintuna ko sakannin da wannan abin zai yi, ga kuma nauyinsa na iska da ake aunawa a ciki. Wannan shine abin da muka yi akan wannan ita manhaja ta Imala. Wannan shine irin samfurin yadda muka bi muka samar da ita wannan manhaja ta Imala. Kuma mun faɗi ayyukanta ita manhaja ta Imalan, da izinin Allah ga irin ayyukan da za ta yi. Na faɗi wasu daga cikin ayyukan da aka ba buƙatar na sake koma, na ga suna da yawa, a wajen kamar guda 14 waɗanda yanzu muka daskance cewa za su yi amfani da ita. Insha Allahu, matuƙar wannan manhaja ta samu karɓuwa, kuma sannan an aiwatar da ita a irin tsarin da muke buƙata a aiwatar da ita, to za mu yi maganin abubuwa da yawa, saƙo zai shiga wurare da yawa. Matsayin da aka cimma akan wannan shine yanzu an yarda duk wata ƙungiya da ɗaiɗaikun musulmi masu ruwa da tsaki akan harkar da'awa to su sami wannan samfur na ita wannan manhaja ta Imala. Matsayi na biyu, za a fara samar da ita ne a bayan an shigar da duk gyare-gyaren da muka yi magana cewa a iya ji. Wannan samfur da aka ba ƙungiyoyi, an yi taro a Kano. Waɗanda suka je an miƙa musu waɗannan samfur don su maiwa da ƙungiyoyinsu, don su je su zauna su ji, su tsara abin da za su tsara, su kawo shi a rubuce, za mu karɓa, za mu shigar da shi. Don haka za a samar da ita bayan shigar da wayannan gyare-gyaren. Amma a yanzu ɗin nan mun samu nasarar wasu sun musulunta a cikin wayannan, duk da na ce muku ba zan faɗa ba. Kuma abin alfaharin, Ba a san raina nake faɗi ba. Wannan masu turowar, akwai wanda aka turo shi da wata babbar riga, kuma musulmi, Bahaushe ne, yana miƙa wani musulmi, ya nemi musu bayani da kwafin Bible da wannan. To shi wannan wanda yake miƙawa reverend ne. To shi wannan reverend ɗin, alhamdulillahi, ya gama miƙawa, mun miƙa masa kuma ya musulunta. Saboda haka yana cikin addinin Musulunci shi wannan mai miƙawar. Don haka na ce ba zan faɗi wani nasarori ko kaza ba, amma dai dole ce take sa nake faɗar wani abun, ko da da baƙin ciki da muna ji. To waɗanda suke turo mana cewa mai kai mai kai, to ma ce mun samu wani abu na farin ciki. Sannan za a gabatar da tarurruka na wayar da kai ga ƙungiyoyi duk a yaɗa waɗannan abubuwan ta yadda za a samar da ita. Sannan muna sa rai za a yi babban taro a insha Allah wanda zai haɗa dukkanin ƙungiyoyin da'awa na Najeriya, a yi shi a Kano, wanda za a ƙaddamar da ita wannan manhaja ta Imala. Sannan mun ce za a yi saba lancin, za a yi cewa nawa za a siyar, nawa za a ba shi za mu yi ba. Kuɗin samar da ita muke so a yi wanda za ta wadaci mutane. To amma ya ya kamata a yi? Shine shawarar da aka cimma a taron, shine a yi wani abu da ake ce da shi a ground fund. Kada a ce kawai za a kawo wane ya siya guda 100 guda kaza, na siya miliyan 5, na siya miliyan 6, na siya 100,000, a tashi a tarar ba ko ₦100. Abin da muke buƙata shine kawai kuɗinta kaza ne, zan iya samar da guda 10, zan iya samar da guda 100, zan iya samar da guda 20. Ga hanyar da za a ba a samar, kuma ka turo a samar. Wanda yake da hanyar da zai raba za mu bayar. Sannan mun fi son tsarin da muke so, ƙungiyoyi masu shiga da'awa su za su iya rabawa. Wannan abin da muka cimma kenan, su bi hanyoyin rabawar ga limaman da suka ajiye da malaman da suka ajiye da ɗaiɗaikun Kiristoci da Musulmi ɗaiɗaiku da suke wajen da an fi su yawa, a raba musu wannan abin ta yadda saƙon zai je inda zai ci. Wannan yana cikin abin da aka cimma. An yadda cewa kowace ƙungiya za ta iya samar da hanyar da za ta samar da kuɗin da za ta sayan Imalan ɗin nan, ko da da 'yan ƙungiyar ne, kowa ya ce zai iya sayan guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, gwargwadon abin da yake da shi. Sannan za a tattara dukkanin bayanan ƙungiyoyi da ake da su. Waɗanda suka je taron sun gani, mun bayar da sample na abin da ake kira a Gmail ko kuma Google Form. A Google Form ɗin nan ya tattara mana dukkanin bayanan ƙungiyoyin da suka je. To muna son mu samu ƙididdiga ta ƙungiyoyin da suke da'awa, da inda suke shiga da'awa, da irin nau'in da'awarsu, da alaƙarsu. Abubuwa ne duka suna nan. Nan sha Allahu a Women in Da'awa za ta iya tura wa kowace ƙungiya da take da alaƙa da ita. Mu ma za mu tura ta yadda za a iya cike wannan fom ɗin. A cikin nan na bayar da misali, gashi nan na bayar da misali irin na tambayoyin da suke jikin fom ɗin. A cikin misalan da muka bayar a tambayoyin da suke jikin fom ɗin, akwai magana ta a sunan ƙungiya ko kwamiti da kuke da shi, akwai sunan jagora da lambar waya, akwai jiha da ƙungiyar take ciki da adireshi, akwai jihohin da kuke shiga. Sai muka lissafa jihohi ga su da yawa, kawai a yi ticking a akwatin da take cikin wannan jihar da kuke shiga. Wannan yana cikin tsarin fom ɗin. Sannan akwai a banda wannan akwai a waɗanne jihohi ne kuke da alaƙa da su, su ma mun faɗi, za ka sa jihohin da kuke da alaƙa da su. Akwai kuma nau'in wa'azin da kuke yi, a prison kuke wa'azi, Kiristoci kuke wa'azi, Maguzawa kuke wa'azi, Musulmi kuke wa'azi, ya kuke yi, shi ma akwai a ciki. Da sauran abubuwa suna nan wanda duk abin da cibiyarku da abin da ta mallaka da tsare-tsarenku muna buƙatar mu sani, saboda ba yanda za a yi ka iya yin aiki da samar da wannan adadin sai ka san suwaye ƙungiyoyin, me ƙarfinsu, yaya suke, ina za su kai. In muna son mu kai prison, suwa za mu ba? In so muke a kai kudu, wani ƙungiyoyi ne masu shiga kudancin Najeriya? In so ake aje North West, suwaye suke shiga? In North East ake so aje, suwaye masu shiga? Wannan duka yana cikin abin da aka cimma a cikin wannan abin da muka ce an cimma a cikin wannan ita na'ura ta sample ɗin Imalan. A ƙarshen abubuwan da na rubuta, na kawo a wasu daga cikin manazarta ko manazarta hanyoyin da na bi wajen tattara bayanan da nake muku a kai. A wannan Ita ce manhajar Imalam. Wasu ce mun ta magana a kanta, in tana magana ya kamata a ɗan danna ko wani sauti ne kawai a ji daga ciki wanda zai tabbatar da abin da ake cewa ɗin. Misali ga wannan.
Why be say people dey attack Muslim, dem dey attack Islam anyhow? The unbelievers from the very beginning, dem dey strongly against the Prophet and the people wey follow Islam, sotey dem dey punish dem and dem dey torture dem. No be say dem do anything to dem o. The only thing wey dem no like be say because these people say they accept the call and the one dem be Muslim, dem go follow Islam. But sha, if we look and reflect very well, dama dem no go accept am easy. If we look and we reflect, we go see say some people no go accept am easy, because na all the thing wey dem dey do wey dey bad, wey the message of
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banndiraaɓe Fulɓe, en ngetti Joomiraawo subhanahu wa ta'ala nde o juttini balɗe men, o artiri en hannde.
To za a gani ga shi a wannan yadda take haka, akwai ɓangarorin da za ka tura na gaba ko ka tura na baya ko ka ji wanda ya wuce. Kuma ita sauƙinta shine idan ka kunna ta yanzu ka kashe, abin da kuka ji na kunna ɗin nan, a nan aka tsaya da jinta, ba shine farko ba. In ka kashe, a nan za ta tsaya. In ka zo gobe, a inda ka tsaya nan zai ɗora. Haka za ta zauna. Sannan in kai caji ta caju, za ta ɗauki lokaci kana yin amfani da ita. Za a kalli tana da manya-manyan madannai da suke nan. Wannan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da wannan manhaja ta Imalam take. To aƙalla dai, ko da ban ba ma takardar haƙƙinta ba, to na ɗan haska wani abu da za a iya fahimta a kan cewa ya za a aiwatar da da'awa a wannan tsari na manhaja ta Imalam. Fata na shine Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana, ya kuma yafe mana kusakuranmu da laifukanmu, abubuwan da muka faɗa na daidai da wanda muke aikata na daidai ya sanya mana a cikin mizani. Allah Maɗaukakin Sarki, taruwanmu a nan baki ɗaya da burukanmu da bukatunmu na alkhairi, muna tawassuli da imanin da muka yi da zama da muka yi dan shi, ya biya mana waɗannan bukatu, ya yaye mana hali da muke ciki mara daɗi. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mun saurari tunatarwa mai taken aiwatar da da'awa ga mabambantan ɓangarori ta hanyar amfani da manhajar Imalam, wanda Sheikh Bashir Ibrahim Daurawa ya gabatar. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi mun amfana ƙwaran gaske. Yana daga cikin abin da ya dinga damun mu a kwanakin baya na irin waɗannan abubuwa. Kuma na ji daɗi da malam ya fara gabatar da cewa wannan abun da suke aikawa suna kiristantar da mutane, mu ne muke taimaka musu. Kuma gaskiya ne, duk abubuwan da aka aiko wanda zai cutar da addini bai kamata mu mu yaɗa su ba, sai dai idan ya kasance yaɗa su mun tabbatar cewa zai tsayar da abu. Amma wannan hanyar sai ya kasance mun yaɗa kuma ba mu ɗauki mataki ba. To amma yanzu su malam sun ɗauki mataki a madadin 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi wannan aiki da suka yi, kuma Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya tallata mana shi, ya yaɗa shi ta inda ba mu yi tsammani ba. 'Yan uwa, ga shi lokaci ya yi, saboda haka an umarce ni da a rufe Wannan taro tun da ƙarfe 1 ta yi saboda sallar Juma'a, zan kira Malam Sa'id Saleh, Sheikh Sa'id Saleh, domin ya rufe mana da addu'a, sai kuma bayan Juma'a insha Allahu wakilta Sheikh Abdullahi Saleh Abubakar ya madadinsa zai rufe mana da addu'a insha Allah. Ci gaba da taro zai fara da ƙarfe 4:30 insha Allah. Da Allah ana gayyata 'yan uwa su zo da wuri don kada a fara a latti, don mu samu a gabatar da abin da za a gabatar kan lokaci. Kada mu bari lokaci ya kore mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Na? Okay. Ok, ƙarfe 4 ake neman mutane a nan. Wannan wanda zai fara lecture ne ƙarfe 4:30. Ya kasance muna zaune mu jira shi minti 30. Yana da kyau mu jira, kuma in mun jira lada ake bamu. Allah ya sa mu dace.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا هذا دائما لمن خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.